الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 27 ne ko da takwas da tara ga watan Jumadal Akhira, wata na shidda a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, Markaz Ahlus Sunna wal Jama'a. Insha Allah ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Qasas, sura ta 28 mai ayoyi 88. Karatunmu da ya gabata mun tsaya bisa kan aya ta 28 ko? Za mu tashi a yau bisa aya ta 29. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Allah ta'ala ya ce falamma qada Musa al-ajala, a lokacin da Annabi Musa ya cika lokacin da suka yarjejeniya, wasara bi ahlihi, yattahi da iyalin shi, anasa min janibi turi nara, sai ya tsinkayi wuta daga gehen dutse. Qala li ahlihi, sai ya ce ma ahalin shi, umkuthu, ku zauna, inni anastu nara, lalle ni na tsinkayi wuta, la'alli atikum minha bi khabarin, ina tsammanin zan zo maku daga wannan wuta da labari, aw jadwatin minan nari, ko wani bambashe na wuta, la'allakum tastalun, domin tsammanin ko za ku ɗumama jikinku. Falamma qada Musa al-ajala, Allah ta'ala ya ce ko da Annabi Musa ya cika wannan lokaci, lokacin da suka aje da shi da wato wannan mutumin na kirki wanda ya ba shi auren ɗiye shi. To shine Allah yake faɗin cewa Annabi Musa ya cika wannan lokaci, ya gama. Don haka kenan yanzu mata ta zama tashi. To cikin lokutan guda biyu sai ba a gai wane ne ba ya cika ko? Ai lokaci biyu ne, ko shekara 8 ko 10. Ya ce ayyumal ajalai na qadaitu fala udwana alai. To cikin waɗannan lokutan guda biyu wane ne Annabi Musa yayi? Shine Mujahid, almajirin Abdullahi dan Abbas, ya ce ya yi shekara 10 ne kuma ya ƙara wata 10 ma bayansu. Nawa kenan? Kaga kenan 20 yayi a faɗar Mujahid. To wannan riwayan malaman tafsiri sun raunana ta cewa ba ta da inganci. Abdullahi dan Abbas, yarda Allah tabbata gare shi, an rawaito da gare shi, shi kuma ya nuna cewa 10 ne yayi. Kamar yadda Sa'idu ibn Jubair, Allah yi mai rahama, yake cewa wata rana wani daga cikin nasaru ya tambaye ni, ya ce mani cikin lokuta guda biyu da Alƙur'anin ku ya faɗi, wani lokaci ne Annabi Musa ya yi? Ya faɗi shekara 8, ya faɗi shekara 10, cikin biyun wani ne? Sa'id ibn Jubair ya ce sai na ce mai to wannan ba ni da masaniya a kan shi, amma bari zan je in tambayi babban malami na wannan al'ummai, yana nihin Abdullahi ibn Abbas. Sai ya je wajen Abdullahi ibn Abbas ya tambaye shi, ya ce ayyul ajalai ne ƙaza Musa, wane lokaci ne cikin biyun nan Annabi Musa ya yi? Ibn Abbas, yadda Allah tabbata a gare shi, ya ce ƙaza akmalahuma wa aufaha, Ya ce ya yi wanda ya fi su cika kuma wanda ya fi su kammala. Shi to dama ga sanin ɗabi'ar Annabi Musa da kuma karamcin shi, an san cewa zai zaɓi ya yi 10 ne. Saboda haka abin da ya hirin jayi, kamar da Ibn Kasir ya ce, siyaƙin ayan ma yana nuna cewa 10 yayi. Falamma qada Musa al-ajala, a lokacin da Annabi Musa ya cika wannan lokacin, yayi shekara 10, wa sara bi ahlihi, kuma ya tahi da iyalin shi. Kaga cikin cewa ya tahi da iyalin shi akwai darasi, akwai karantar da mu cewa duk mutumin da ya auri mata to yana da damar ya tahi da ita inda ya ga dama go. Domin gashi Annabi Musa ya zo garin da ba a san shi ba, ba a san dangin shi ba, ba a san da wato ba a san, kawai haka aminci da yarda da addini shi yasa aka ɗauki aure aka bashi. Kuma yanzu ya gama aikin shi, don haka ya yi marmarin ya koma garinsu ya ga dangin shi. Sai ya shirya, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata cewa bayan ya gama cika lokacin, akwai dabbobin da ya samu cikin dabbobin da aka bashi matsayin shi na wanda ya kiyo, sannan da wannan mata tashi, haka ya tattara ya kama hanya. Ya san da cewa Fir'auna na neman shi da jama'ar shi, amma abin da ya ɗauka zai je a ɓoye ya gano dangin shi ya dawo. Don haka zai lallaɓa ne ya tahi ba tare da Fir'auna yana da labarin shigowan shi ba, ya je ya dawo. Haka nan ne Annabi Musa ya yi niyya. Shi ya sama tun wajen tahiyya ya zaɓi ya yi tahiya cikin dare, ana tabka ruwan sama, ga duhu sosai, ga sanyi, ga daji da namun daji, ga Annabi Musa kuma ya jima rabon shi da hanyar. Don haka tun lokacin ma da ya zo, idan muna tuna, ba sanin hanyar bai, kawai banko kai yayi ya roƙi Allah ya datar da shi ya mai gamdakatar da daidai. Allah ya datar da shi ya bi hanya har ya zo Madayana. To yanzu kuma zai koma. Kaga ko da mutum ƙwararre ne ya san hanyar, to kasantuwar an yi shekara da shekaru tana yiwa ya zamo an samu canzawar hanya ko abin da yake kama da wannan. To shi yasa Annabi Musa wa sara bi ahlihi, ya tahi da iyalin shi. Kina akwai karantar da mu cewa idan mutum ya aure mata, to ya kamata in za ya tahiya diga ya tahi da ita. Bai kamata ba ka ce ka auri mata ka tahi diga kawai sai ka bar ta nan wurin, ka yi watanni ba ka nan ko ka yi shekaru. Wannan ana samun matsaloli sosai ga waɗanda suke yin haka. Don haka kamata ya yi idan mutum ya auri mata, to in za yi tahiya ya tahi da ita, matuƙar dai akwai yiwuwar kuma akwai dama ta yi tahi da ita. Idan ka ba zai tahi da ita ba, to sai tsare haƙƙin shari'a. Wanda kawai bai halatta bai tahi da mata idan zai yi tahiya shine wanda aka yarjejeniya da shi tun wajen aure cewa ba zai hita da ita ba. Amma matuƙar ba a yarjejeniya ba, to duk inda za ya, asali wanda ya auri mace duk inda za ya tahiya to zai tahi tare da ita ne. Shi yasa idan an yi sharaɗi a wajen aure, domin akwai wanda suke gitta sharaɗin cewa su wajen aure in an aure su ba a hita da su daga garinsu. Na san mutanen Sudan suna da wannan tsarin. Duk wanda zai auri 'yar Sudan to za ta faɗa mai cikin sharaɗinsu su ba a huta da su daga Sudan. Haka in ka aure ta zaman can ya kama ka. In ko bai kama ka ba to sai in sakin ta za kai ka taho wanka. In kuma ka sake ta to gida nata ne. Don haka Allah ta'ala ya ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi. A yayin da Annabi Musa ya gama wannan lokaci, ya gama cika shi, ya tahi da iyalin shi, yana cikin tahiya cikin dokar daji, anasa min janibi turi nara, sai ya cinkayi wuta a gehen dutse. Malamai sun ce ya yi ta ƙoƙarin kunna wuta ne, ya yi ta yunƙurin kunna wuta, yana ta ƙoƙarin wato ƙesta wuta da duwatsu irin yadda ake yi a da. Ya ga wutar nan ta ƙi ruruwa, yana ta mamaki ya aka yi wutar nan ta ƙi kamawa. To yana cikin wannan yanayi ne kawai sai ya cinkayi wani haske na wuta a gehen dutse. Ƙala li ahlihi, sai ya ce ma iyalin shi umkusu, ku zauna. Inni anastu nara, lalle ni na tsinkayi wuta. La'alli atikum minha bi khabar. Zan je wajen waccan wutar in dawo. Ina tsammanin In zo muku da labarin hanya, tunda dama mun rasa inda za mu nufa. Kenan zan zo da labarin hanya, tunda in an inda aka ga wuta ana sa ran a tar da mutane. Ya ce kai ko ma bai tar da mutane ba, bai yin tahiyar banza ko? Aw jazwatin minan nar, ko in ɗebo muku wani bambashe na wuta, la'allakum tastalun, domin tsammanin ko za ku ɗumama jiki a rage sanyi. Na'am.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Allah ta'ala ya ce falamma ataha, a yayin da ya zo mata, nudiya min shati ilwadil aymani, sai aka kira shi ta gehen wato kwari na dama, fil buqatil mubaraka, a cikin wannan wuri mai albarka, min shajara, na daga itaciya, an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin, cewa ya kai Musa, lalle ni ne Allah ubangijin talikai, wa an alqi asaka, kuma ka jefar da sandarka. Falamma ra'aha tahtazzu, a yayin da ya gane ta tana zububbuka tana zabura, ka annaha jannun, kamar wani maciji, walla mudbiran, sai ya juya yana mai ba da baya, walam yu'aqib, bai waiwayo ba. Ya Musa aqbil wala takhaf, ya kai Musa ka huskanto kar ka ji tsoro, innaka minal aminin, lalle ne kai kana daga cikin amintattu. Allah ta'ala ce falamma ataha, a yayin da Annabi Musa ya zo mata, ya zo inda wutan nan take. Ko da yake sun ce ataha damirin yana koma akan itaciya, suka ce an fara haɗin damiri ne kamin a haɗe ta. Akan wannan kenan falamma ataha, a yayin da ya zo ma itaciyan nan, nudiya, kawai sai aka ɗora kiran shi min shati'il wadil ayman, na daga wato ɓangare na dama na wannan kwari da Annabi Musa yake ciki, a gehen wannan yanki na ɓangaren dama, kenan daga yammacin dutsen, kamar yadda ayar Qur'ani ta ce amma kunta bijanibil gharbi fil buq'atil mubaraka, a cikin wajen nan mai albarka, domin Allah ya nuna wannan yanki yana cikin wurin da Allah ya albarkace shi. Shi yasa ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. To yana cikin wurin da Allah ya albarkata, fil buq'atil mubaraka. Shi yasa lokacin da Annabi Musa ya zo wajen, sai Allah ya ce mai ikhla'na alayka innaka bil wadil muqaddasi tuwa, ka hidda takalminka saboda kai kana wani yanki mai tsarki wanda ake ce mutuwa. To mina shajara kenan daga wannan itaciya, an ya Musa, Allah ta'ala ya ce mashi ya kai Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, lalle ni mai magana da kai ni ne Allah ubangijin talikai, wanda ya halicci kowa ya halicci komi, kuma yake da ikon kowa yake da ikon komi, wanda yake jujjuya al'amurra cikin halittun shi. Wa an alki asaka, kuma ka jefar da wannan sandai taka. Sai Annabi Musa ya jefar da ita, kamar yadda suratu Taha ta kawo rarrababban zance cewa Allah ya mai tambaya cewa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene nan ga hannunka ya kai Musa? Ya ce sanda ta ce kaza da kaza da kaza. Allah ya ce jefar da ita, ya jefar da ita. Falamma ra'aha, a yayin da Annabi Musa ya ga wannan sanda tashi, tahatazzu, tana zabubbuka tana zabura, ka annaha jannun, kai ka ce maciji, walla mudbiran, sai Annabi Musa ya juya yana mai ba da baya, kenan zai gudu ko, saboda wannan lamari ya tada mai hankali, kuma lalle ya tabbatar da gaban Allah mai halitta yake, domin ya ga Allah ta'ala kai tsaye ya mai da wannan sanda tashi wata halitta ta daban wanda shi bai taba gani ba. Annabi Musa ya tabbatar da yana gaban Wanda yake ce ma abu kun fayakun. Wallam yu'aqib, Annabi Musa bai wayo ba saboda ɗabi'a shi ta ɗan adam, ya tsorata ya hirgici. Shine Allah ta'ala ya ce mai ya Musa, ya kai Musa, aqbil, juyo, wala takhaf, kar ka ji tsoro, innaka minal aminin, lalle kai kana daga cikin amintattu waɗanda Allah ta'ala ba zai tsoratar da su ba ko ya razanar da su. Kai kana cikin amintattu. Suratul Naml ta karantar da mu me ma'anar amintattu, ma'ana kana cikin manzanni go. Ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayyal mursalun. Ya kai Musa, kar ka ji tsoro, lalle ni manzanni ba su jin tsoro a gaba gare ni. Na'am.
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Usluk yadaka fi jaybika, Allah ta'ala ya ce ka sanya hannunka a cikin aljihunka, takhruju bayda, zaka fitar da hannun yana horiqal, min ghairi su'in, ba tare da wani muni ba. Wadmum ilayka janahaka min ar-rahab, kuma ka dunkule hannunka zuwa gare ka domin ya zamo maganin tsoron da kake ji. Fadhanika burhanani, waɗannan biyun hujjoji ne guda biyu da Allah ya baka, min rabbika, daga Ubangijinka, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'ihi, da jama'ar shi. Innahum kanu qauman fasiqin, lalle ne su sun kasance mutane fasikai. Allah ya ce wa Annabi Musa usluku yadaka fi jabika, ka shigar da hannunka a cikin aljihunka. Idan ka shigar da shi, takhruju bayda, a hannun zai fito yana horiƙal kamar wani wata, haka zai fito yana haske yana sheƙi, min ghairi su'in, kuma ba tare da wani muni ba, ba ciwo ba ne, ba kuturta bace, ba matsala bace, kawai mu'jiza ce, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Kuma don Allah ya ƙara tabbatar wa Annabi Musa da cewa gaban mai kowa mai komi ne yake. Yace wadmum ilaika janahaka minar rahab, kuma ka dunkule hannunka zuwa gare ka. Malamai suka ce ana nihin ka ɗora hannunka akan ƙirjinka minar rahab, saboda tsoron da kake ji. To wannan tsoron wani tsoro ne? Wasu malamai suka ce tsoron macijiya da ya ji ya hirgice, sai Allah ya ce mai ka ɗora hannunka akan ƙirjinka, za ka daina jin wannan tsoron. Wasu suka ce a tsoron fir'auna ne da yake ji, shine Allah ya ba shi magani, ya ce ka ɗora hannunka akan ƙirjinka, wannan shine zai maka maganin jin tsoro. Wanda har wasu malaman tafsiri sun ce wato duk mutumin da ya gwada haka, shi ma yana mai koyi da Annabi Musa, shi ma zai amfane shi. Duk lokacin da mutum ya ji tsoro ko ya razana, to ya ɗora hannun shi akan ƙirshe shi. Kamar da Ibn Kasir ya ce, ana fatan duk mutumin da ya haka da sunan koyi da Annabi Musa, shi ma hakan zai mai maganin jin tsoro. Kamar da aka rawaito daga wani daga cikin tabi'ai, shi ma ya faɗi haka. Don haka ya ce minar rahab kenan, wannan sai ya zama akan wannan tafsirin kenan, ka ɗora hannunka akan ƙirjinka, ka dunkule hannunka zuwa ga ƙirjinka, wannan minar rahab, domin ya zamanto magani ne na jin tsoro kenan. Duk wurin da ka ji tsoro, to ka aikata haka nan, za tsoron zai fita daga gare ka. Allah ta'ala ya ce fazanika zan, waɗannan guda biyun, burhanani, hujjoji ne biyu, min rabbika, daga ubangijin kenan. Waɗannan hujjoji ne guda biyu, sanda da Allah ya nuna ma ta jurkishi ta koma macijiya, da hannu wanda ka sanya ka fitar da shi yana sheƙi, yana walƙiya, yana haske. Allah ta'ala ya ce waɗannan guda biyun hujjoji ne manya-manya, ayoyi ne manya-manya, mu'jizoji ne manya-manya wanda Allah ya baka domin su gazganta ka, ila fir'auna wa mal'ihi, zuwa ga fir'auna da jama'ar shi. Kenan su za su zama tabbashin cewa duk mai hankali na tsace wanda ya ga waɗannan ya tabbatar da ba shiri ba ne, ba tsari ba ne, wannan kawai lamari ne na mai kowa mai komi. Innahum kanu qauman fasiqin, ka tahi ka tunkare su da wannan mu'jizojin guda biyu, lalle su sun kasance mutane ne fasikai. Na'am.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Qala rabbi inni qataltu minhum nafsan, sai ya ce ya Ubangiji, lalle ni na kashe wata rai daga cikin su, fa akhafu an yaqtulun, to ina jin tsoron ni ma su kashe ni. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan, kuma dan uwana Harun ya hini fasaha harshe, fa arsiluhu ma iya rid'an, ka tura shi tare da ni yana matsayin mataimaki, yusaddiquni, ya dora gazganta ni, inni akhafu an yukadhibun, lalle ni ina jin tsoron su ƙaryata ni. Allah ta'ala ya ce Annabi Musa sai ya ce rabbi inni qataltu minhum nafsan, ya Allah ni na kashe wata rai daga cikinsu. Domin Annabi Musa, kamar yadda wani daga cikin malaman tafsiri ya ce, zuciyan shi cike take da tsoron Fir'auna, har wannan tahuwar da yi niyyan shi zai yi ta ne a ɓoye. To shi kuma Allah da gwaninta shi sai ya tare shi bisa hanya ya aike shi wajen Fir'auna. To kaga sai Annabi Musa ya ga abin yana da girma shi a wajen shi. Don haka tsoron da yake ji na Fir'auna, kamar yadda wasu malamai suka faɗi, duk in ya ga Fir'auna ma sai ya yi nemi tsarin Allah game da sharrin shi. Ya ce ya Allah, ina neman tsarin ka game da sharrin shi, ya Allah ina sanya ka gaba akan lamarin shi. To shi yasa Allah ya yayi mai tsoron da yake ji na Fir'auna, sai ya mai da tsoron cikin zuciyar Fir'auna. Sai ta juye, ya zama da Fir'auna ya ga Annabi Musa kawai sai ya tsorata. Wasu malaman tafsiri sun ambata cewa wallahi hitsari yake saki, duk in ya ga Annabi Musa sai ya hitsari, saboda tsananin yadda yake hirgita shi yake tada mai da hankali. Don haka dai Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, ni na kashe wata rai daga cikinsu, kamar yadda muka karanta a baya. Fa akhafu an yaqtun, da haka ina jin tsoron idan na je su kama ni nima su kashe. Ya ce wa akhi Harun, kuma ga ɗan uwana Harun, huwa afsahu minni lisanan, ya hini fasaha, ya hini wato bayani ya fito. Fasaha shine bayyana magana, magana ta bayyana a gano daro daro yanda kake ne. To ya hini fasaha harshe, fa arsiluhu ma iya rid'an, da haka ka aika shi tare da ni a matsayin mataimaki. Rid'an wannan shine aunan, ma'ana wanda yake taimako na, wanda zai ɗora taimako na ya ƙarfafa ni, kamar yanda ya yi wannan addu'a a cikin suratu Taha ko. Shi yasa malamai suka ce babu wani ɗan uwa a duniya wanda ya taɓa yi ma ɗan uwan shi gata da ni'ima irin Annabi Musa da yi wa ɗan uwan shi Haruna gatan ya nema mai alfarma a bashi annabta kuma aka bashi. To kaga babu wani wanda zai ma ɗan uwan shi abin da ya yi wannan ko? Domin shi roƙon Allah ya yi ya bashi annabta, shi an aike shi matsayin annabi manzo ɗan aike, sai ce ya Allah a sa hadda Haruna shi ma. Kamar yadda ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli, sai ya ce waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri. Ka sanya shi yayi tarayya cikin wannan al'amarin nawa, ya zama shi ma matsayin da aka bani shi ma an bashi. Kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Sai Allah ya ce mai qad uti tasu'ulaka ya Musa, abin da ka roƙa an baka ya kai Musa. Don haka Allah ta'ala ya sa Annabi Haruna shi ma ya zamanto tare da Annabi Musa. Inni akhafu an yukadhibun, ya ce lalle ni ina jin tsoron su ƙaryata ni, amma in ga Haruna kenan shi kenan, duk in na faɗi sai ya gazganta ni ya ƙarfafa magana ta, kuma maganar mutum biyu ta yi ƙarfi akan maganar mutum ɗaya. Annabi Musa cikin uzurin da ya ba da sai da ya ce ni fa ba su gane magana ta, saboda an ce Annabi Musa yana da bada-bada a bakin shi, kamar yadda muka karanta cikin suratu Taha. Dalilin wannan bada-bada mun karanta can baya cewa wato Fir'auna ne ya jarraba shi da ya fara shakkun shi. To cikin jarraba kuma sai ya ɗauki garwashi ya sa a baki. To wannan ne yasa wato harshen shi ya samu matsala, in yana magana ba ta huta da kyau. Duk da ya roki Allah, Allah ya gyara mai harshen shigo, amma ka duba ka gani ɗan abin da ke da kwai na ragowa sai da Fir'auna ya aibanta shi da shi.
Yadda ya miƙe wata rana na cewa am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin. Yana jama'a, wai ni ne na alheri ko wannan wulakantaccen wanda ba ma ya iya bayyana magana a gani? Sai da ya aibanta shi da haka. Don haka Annabi Musa dama ya riga ya san Fir'auna, shi yasa tun farko ya ce a tura Haruna ya je tare da shi, domin zai hi shi fasaha halshi, kuma ya zama mataimakin shi wanda zai dora gazganta shi yana ƙarfafa shi. Inni akhafu an yukadhibun. Annabi Musa ya ce lalle ina jin tsoron su ƙaryatar da ni. Na'am.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Qala sanashuddu adudaka bi akhika. Allah ta'ala ya ce za mu ƙarfafa maka damtsanka da ɗan uwanka. Wa naj'alu lakuma sultanan, kuma mu sanya maku wato hujja, fala yasiluna ilaykuma, ba za su iya isawa zuwa gare ku ba da wata cutarwa. Bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun, ku ne masu rinjayi da ku da wanda ya bi ku tare da ayoyinmu. Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa sanashuddu adudaka bi akhika, za mu ƙarfafa ka da ɗan uwanka, za mu ƙara maka ƙarfin gwiwa da ɗan uwanka. Wa naj'alu lakuma sultanan, kuma za mu ba ku wata hujja, wata mu'jiza, wadda wannan hujjai da wato ita ce za ta tabbatar da gaskiyanku. Allah ta'ala ya ce fala yasiluna ilaykuma, ba za su iya isa zuwa gare ku ba da wata cuta. Kina Allah ya faɗa wa Annabi Musa cewa ba za su iya yin wani abu mana cutarwa gare ku. Ana karanta fala yasiluna ilaykuma bi ayatina sai ayi waƙafi nan, ko kuma fala yasiluna ilaykuma sai ayi waƙafi, sai a ce bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Idan aka karanta karatu na farko waƙafi akan bi ayatina, sai zama ma'anan shi ko idan kuka tahi da wannan mu'jizojin da muka ba ku namu, to ba za su iya isar da wani abu na cuta gare ku ba. Idan kuma aka yi waƙafi nan fala yasiluna ilaykuma, kenan Allah ya kore su iya yin wani yunƙuri na cutarwa gare su, ba za su yi ba, ba su iyawa. Sai ya ce kuma idan kuka tahi da ayoyin mu, to da ku da wanda suka bi ku, ku za ku yi rinjaye. Wannan kuma alƙawari ne na Allah wanda yi ma dukkanin masu imani inda suke a duniya, cewa duk mutumin da ya riƙe ayoyin Allah, ya riƙe su gam gam gam, to shi zai yi rinjaye akan wanda ya saba mashi. Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Ala inna hizballahi humul muflihun. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ta'ala ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun. Ayoyi masu yawa na Alƙur'ani sun nuna cewa lalle waɗanda suke tawagar Allah, rundunar Allah, jama'ar da suke tare da Allah, to su ne masu samun nasara a duniya da lahira. Na'am.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
A yayin da Annabi Musa ya zo masu da ayoyinmu masu bayani ƙarara da mu'ujizoji, ƙalu ma haza, suka ce wannan ba komai ba ne illa sihirin muftara, sai dai sihiri wanda aka ƙirƙira. Wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalina, kuma ba mu taɓa jin wannan zance ba a cikin iyayenmu na farko. Kaga Annabi Musa kenan, Allah ya nuna gashi na haya iso ya zo wajen Fir'auna ko kuma har ya isar mai da saƙon Allah, ya gaya mai Allah ya aiko shi. Annabi Musa ya tambaye shi wane ne wannan Allah, ya yake kuma ina yake. Annabi Musa ya ba shi amsa cewa wannan Allah shine wanda ya halitta, shine wanda yake da mulki, shine mai jujjuya al'amurra, kamar yadda muka karanta wato labarin daki-daki a cikin suratul Shu'ara, cewa ya mai tambayoyi da yawa akan Allah nan.
Annabi Musa kuma ya ba shi amsa gamsasshiya, wanda ƙarshe ma da ya ji haushi cewa wallahi in ka yarda ka riƙe wani Allah wanda ba ni ba, sai na saka cikin ‘yan kaso ko? Haka ya ce mashi. To nan Allah ta'ala ya ce falamma ja'ahum Musa bi ayatina, a yayin da Annabi Musa ya zo ma Fir'auna da gayyashi da ayoyin mu bayyinatin, bayyanannu ƙarara, mu'jizoji wanda suke nuna gaskiyar Annabi Musa ɗan aiken Allah ne. Ƙalu, sai suka yi girman kai suka ce, ma haza, wannan ba komi ba ne illa sihirun muftara, kawai sihiri ne wanda aka ƙirƙira, kai ka ƙirƙira kayanka. Kenan kaga wannan nuna ayoyin da ya gani mu'jizoji ne ko? Sandar da ya gani da irin yadda take juyewa da hannun Annabi Musa da ya gani, sai ya ce kai, kawai wannan sihiri ne wanda ka ƙirƙira, ba daga Allah ba ne. Wa ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, ya ce ku mu mu taɓa jin wannan magana taka ba, ta a ce a bauta ma Allah guda ɗaya a cikin tarihi tun iyayenmu na farko ba mu taɓa jin wannan labarin ba. Kenan mu abin da muka sani shine wato ana bautar alloli da yawa, amma yau kai ka zo ka ce a bauta ma Allah guda ɗaya, mu ba mu taɓa jin wannan magana ba, kamar yadda mushrikan Makka suka faɗi ko, a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Suka ce yanzu zai sanya alloli duka su koma Allah ɗaya, suka ce wallahi wannan abun mamaki ne, ma sami'na bi hadha fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaq. Na'am.
وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون.
Wa qala Musa, kuma Annabi Musa ce rabbi a'lamu biman ja'a bil huda, Ubangiji na shi yafi sanin wanda ya zo da shari'a min indihi, daga wajen shi, wa man takunu lahu aqibatu dar, kuma da wanda ƙarshen gida mai kyau zai tabbata a gare shi, innahu la yuflihu zalimun, lalle ne azzalimai ba su samun rabauta. Allah ta'ala ya ce Annabi Musa ya faɗa wa Fir'auna cewa to idan ka ce ƙarya ne, ƙirƙire ne, to Allah na ya fi sanin wane ne wanda ya zo da shirya. Kai kake akan shirya ko ni, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi cewa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Da haka ya ce wa man takunu lahu aqibatu dar, kuma wane ne wanda ƙarshen gida zai tabbata a gare shi, ma'ana ƙarshe mai kyau zai tabbata a gare shi a lahira. Innahu la yuflihu zalimun, lalle ne yanda sha'anin yake shine azzalimai ba su samun rabauta duniya da lahira. Na'am.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Allah ta'ala ya ce wa ƙala fir'aunu ya ayyuhal mala'u, sai fir'auna ya ce ya ku manya manyan mutane na, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san kuna da wani Allah ba wanda ba ni ba. Fa auqidili ya Hamanu ala tin, ya kai Hamanu je ka kunna mana wuta ga laka, faj'al li Sarhan, ka dafa laka ka yi mani bene, la'alli attali'u ila ilahi Musa, saboda tsammanin in iya leko Allahn Annabi Musa. Wa inni la'azunnuhu min al-kadhibin, lalle ni ina zaton yana cikin masu ƙarya. Wastakbara, yayi girman kai, huwa shi fir'auna, wa junuduhu, da rundunar shi, fil ardi, abu saban ƙasa, bi ghairi al ba tare da gaskiya ba. Wa zannu, suka yi zaton, annahum ilaina la yurja'un, su ba za su dawo zuwa gare mu ba. Fa akhadnahu, sai muka damƙe shi, wa junudahu, da rundunar nashi. Fa nabadnahum fil yammi, muka watsa su a cikin teku. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, ka duba ka gani yanda ƙarshen azzalimai ya kasance.
نعم.
Allah ta'ala ya ce wa qala fir'aunu ya ayyuhal mala'u. Fir'auna ya shiga yaƙi, ya shiga faɗa da Annabi Musa da ma abin da Annabi Musa ya zo da shi. Don haka ya ja kunnuwan mutanen shi kasu zo su lalace mashi. Ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manya manyan mutane. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ni ban san kuna da wani abun bauta ba wanda ba ni ba.
Kaga Fir'auna ya nuna kenan shine Allah ko? Ai kamin ya faɗa masa haka sai da ya ja kunna Annabi Musa shi ma. Yace la in ittakhadhta ilahan ghairi, wallahi in ka riki wani Allah wanda ba ni ba. Kenan ya fahimci abin da Annabi Musa yake nihi dai shine abota ma wani Allah shi kawai zancen banza ne. Shine ya ce in ka saki ka riki wani Allah da ba ni ba, to zan sanya ka kasu. To shine ya ce mutanen shi, shi bai san suna da wani Allah ba wanda ba shi ba. A cikin Suratul Nazi'at Allah ya ce fa hashara fanada, sai ya tara gayyan mutane, sai ya yi kuwa, aqala ana rabbukumul a'la, ya ce ni ne ubangijin kuma hi ɗaukaka. Abin da yasa ce a'la, wai in ba akwai wani to kar a yi zaton cewa shi yake ƙasa gare shi. In ma akwai wani Allah to babban dai Fir'auna ya ce shi ne. Shi yasa malaman tafsiri suka ce tsakanin waccan magana da Fir'auna yake, wanda ya tara mutane ya shele ya ce musu shine babban Allah, da kuma wannan magana da ya faɗa musu cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, suka ce shekara 40 ke tsakaninsu. Na haka ya ce fa'auƙidili ya Hamanu ala tin, ya nemi wazirin shi, firaminista kenan ko? Ya ce mashi kai ya Haman, ya ce je ka kunna mana wuta ga laka, a dafa laka ko? Saboda in an dafa laka aka yi gini da ita ta ya ƙarko da ƙwari. To shi yasa ya ce a dafa mini laka, idan ta dahu faja'alli Sarhan, a mani babban gini bene mai tsayi wanda zan iya takawa in leƙo saman nan in gani. To shi a nan wurin a Fir'auna abin da ya nema shine a mai gini mai tsayi ko? Me yake nihi da a mai ginin nan mai tsayi? Wai dan ya tattaka ya tattaka ya leƙo sama ya ga wai da gaske ne. Kaga a nan ƙarara ya nuna Fir'auna ya san inda Allah yake. Allah yana ina? To amma abin mamaki yanzu na musulmi shi bai san inda Allah yake ba. Wannan aikin da Fir'auna ya yi, Fir'auna yana nuna ya gamsu a cikin wa'azin da Annabi Musa ya mashi, ya gaya mai cewa Allah yana sama. Kuma ya gano da gaske ne yana sama, don haka ya nemi a mai gini ya leƙo ya gani, saboda izgili da shigantaka ko? To yanzu don Allah ina amfanin musulmin da Fir'auna ma shi sanin inda Allah yake? Kana takamar kai musulmi ne a ce maka ina Allah, wai ka ce a ba a cewa ga inda yake, ba ya sama, ba ya ƙasa, ba ya gabas, ba ya yamma, ba ya kudu, ba arewa, babu shi kenan. Ko kuma a ce ina Allah yake, ka ce a ai Allah yana ko ina. Wannan duk jahilci ne. Cewa Allah yana ko ina, annabi bai taɓa cewa haka nan ba, sahabban shi ba su taɓa faɗin haka nan ba. Ayoyin Qur'ani gaba ɗaya sun nuna Allah yana sama. Kai hankali da al'ada da gargajiya da fiɗira da dalili duka sun nuna Allah yana sama. Har wanda yake cewa ba a cewa Allah yana sama, shi ma da baki ne yake faɗi, amma gangar jikin shi tana ƙaryata shi da motsin shi da ayyukan shi. Domin in ba ƙarya kake ba, kai da ke cewa Allah yana ko ina, don Allah in dai ka yarda yana ko ina, me yasa in zaka addu'a ba ka nuna hannuwanka ƙasa, ko ka nuna su gabas ko kudu ko yamma ko arewa, sai dai ka ɗaga sama? Yo, ɗaga su da kake sama me kake ni? Kai da kace da bakinka Allah yana ko ina, kuma gashi an ga ka da kana ya Allah ya Allah, ya aka yi haka? Ai bai kai sai ka yi haka ba, kai sai ka dole ƙasa ya Allah ya Allah. Wani ya nuna ashe da baki ne kake cewa Allah baya sama, amma gangar jikinka tana ƙaryata ka. Kuma duk inda Alƙur'ani ya kawo kalmar tanzil, to yana nihin Allah yana sama. Domin tanzil ma'anan shi sabkarwa, sabkar da abu daga sama zuwa ƙasa shine tanzil. Inda Allah ta'ala yana ko ina, bai cewa shi ya sabkar da littafi, sai ce a shi ya tullo littafi ko shi ya kawo shi ko, amma sai yake cewa shi ya saukar da Alƙur'ani. Nazzala alaykal kitab, tanzilul kitab, anzalahu bi ilmi, da sauran ayoyi masu yawan da suka duk kalmar da ta zo da anzala ko tanzilu ko nazzala, dukkaninta tana nuna cewa Allah yana sama. Sannan ƙarara ya ce a amintum man fis sama'i. Sai suka ce a ai wannan kawai baya nihin dan ya ce wanda ke sama baya nuna cewa kullun sama yake. A shi dama ba a cewa ga inda yake, saboda dai bata. Don haka a nan Fir'auna ya fahimci Allah yana sama, saboda haka ma cikin cikar izgilin shi ya ce a yi mashi dogon gini mai tsayi, domin sarh Shine gini wanda yake da tsayi kamar da muka karanta a cikin suratul Naml ko qila la hadkhul sarh fa awqid li ya Hamanu ala tin faj'al li Sarhan la'alli attali ila ilahi Musa. A cikin suratul Ghafir Allah ta'ala ya ce Fir'auna ya ce ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawat fa attali ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu. Yace a mai gini mai tsayi wataƙila ya samu kaiwa zuwa ga ƙohohin sammai saboda ya leƙo Allah nan na Annabi Musa. Ya ce yana zaton ƙarya ce Annabi Musa yake, ya ce mai wa Allah da ya aiko shi yana sama. Wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin, ya ce ni ina zaton yana cikin masu ƙarya. Shi yasa wasu malamai suka ce da ya faɗa ma Hamana haka, Hamana ya gayyato duk wani ƙwararren magini, ya tara dabban magina banda sauran lebarori da sauran wanda za su kama, wanda su maginan ne. Don haka aka ce an yi gini mai tsayi wanda ba a taɓa yin irin shi ba a tarihi. Haka aka yi ginin. Da aka yi ginin, Fir'auna ya zo takam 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 ya hau, sai ya je can saman rihin. Daga ya taka ya ga bai kai ko ina ba, sai ya ce a bar shi kibiya. Da aka bar shi kibiya da mashi sai ya halba. Wannan malaman tafsiri da yawa sun kawo shi cikin littafan tafsirinsu. Aka ce da ya halwa, Allah da ikon shi sai aka riƙe kibiyan nashi aka sanyo mashi wani alamun jini-jini haka. Ko da ya dawo sai ya ce kawai ya gama da shi. Ya ce ai ya kashe ki Allah Annabi Musa, saboda ya halba ya ga ya dawo da wani abu mai kama da jini. To yana faɗin wannan magana da ya sauko, sai mala'ika Jibril ya fusata. Mala'ika Jibril ya zo ya zunguri wannan ginin da huhuken shi, sai ya wato ɓari gida uku. Kashi na farko ya rubuta ga magina da sauran tawagar Fir'auna, wanda suka kawo wannan kesa suka ce an yi mace-mace wannan wuri domin dubban al'umma suka mutu. Kashi na biyu shi kuma ya tafi can bangon yamma. Kashi na uku kuma ya faɗa cikin ruwan teku. To haka suka ce wannan gina, ai kaga yanzu babu shi ko? Babu wannan gini da aka mashi. To kana ga inda mala'ika bai tunkuɗe shi ba, da watakila ya zama tarihi an tarda shi. Don haka Allah ta'ala ce wastakbara Fir'auna yayi girman kai, huwa wa junuduhu fil ard, shi da rundunar shi suka yi girman kai bisa ban ƙasa. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara mu ko menene girman kai. Yace girman kai shine tunkuɗe gaskiya da kuma wulakantar da mutane. Ka gane kaza gaskiya ne, kawai sai ka ƙi karɓa, ka yi ƙememe. Allah ba ka karɓa kuma ka fahimta da kyau daidai ne. To girman kai kenan in baka san girman kai ba. Yasa da manzo Allah sallallahu alaihi yana zancen girman kai, shi wani sahabi sai ya fahimci ko abin ko sa kaya sabi ne ko takalmi. Sai ce ya ma'aikin Allah, aika mutum yana jin daɗi a ce ya sa sabin takalmi ko sabin kaya. Sai manzo Allah ya ce mashi inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Lalle Allah kyaukyawa ne kuma yana son kyau. Don haka kai shiri tsabal tsabal, Allah yana son haka na. Yace ba shi ba ne girman kai wannan. Yace abin da ke girman kai shine tunkuɗe gaskiya da kuma wulakantar da mutane. To Fir'auna kaga ai ya ga gaskiya kiri-kiri ko, amma ya tunkuɗe ta, ya wulakantar da Annabi Musa da Annabi Harun. Wastakbara huwa wa junuduhu fil ard bighairi alhaq wa dhannu, Allah ta'ala ce suka yi zaton annahum ilaina la yurja'un, ba za su dawo zuwa gare mu ba. Sun yi zaton kawai babu tashi bayan mutuwa, kawai duniya ce a ci a canye shi kenan. To kaga kafirai da yawa haka suke tsammani. Kawai shi abin da yake tsammanin wai zancen tashin nan kawai labari ne, babu shi, in dai aka mutu shi kenan. Shi yasa wasu kafirai suke gaugawa su zalunci mutane. To inda haka nan ne kuma ai azzalimi ya sha da yawa. Allah ta'ala ya ce fa akhadnahu wa junudahu, sai muka damƙe shi da shi da rundunar tashi. Fa nabadnahum fil yammi, muka watsa su a cikin teku. Allah ta'ala ya ce fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, ka duba ka gani yadda ƙarshen azzalumai ya kasance, ƙarshe ne mai muni mara kyau. Na'am.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Waja'alnahum a'immatan, kuma muka sanya su suka zamo jagorori, yad'una ila nar, suna kira zuwa ga wuta. Wa yawmal qiyamati la yunsarun, kuma ranar alkiyama ba za a taimake su ba. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'na, kuma muka bi su da tsinuwa a cikin wannan duniya. Wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin, kuma ranar alkiyama su suna daga cikin waɗanda za a muzanta a ɗebe masu albarka. Wa ja'alnahum a'immatan, Allah ya ce mun sanya su Fir'auna sun zamo jagorori. Dama jagorori kala biyu ne ko? Akwai jagorori na alheri, akwai jagorori na sharri. Don haka duk mutumin da ɓannar shi ta kai har ya zama jagora cikin sharri, to wannan ya gama zama hallakakke, kuma yana cikin wato mataki na ƙarshe na saɓon Allah. Mutum ya ta saɓon Allah har ya kai ya zamo sauran masu saɓon Allah shi suke koyi da shi, shi ake kalla a yi. To da mutum ya kai wannan matakin, sai iskancin da ya ƙarƙaro sannan sauran 'yan iska suke yi, to wannan ya zama jagora cikin iskanci, ya zama shine jagora cikin shari. Kaga Fir'auna ya zama jagora, mutane da yawa sun yi koyi da shi, azzalumai da yawa sun yi koyi da zaluncin shi. To don haka Allah ta'ala ya ce muka sanya Fir'auna da shi da jama'a shi su ne jagorori ababen koyi ga wasu sauran kafirai da sauran 'yan iska na duniya. Yasa da inda kaga wani mugu, musamman ma cikin masu mulki, kaga yana mugunta, to da ka karanta tarihi sai kaga ya ɗan yi irin wani abu na Fir'auna. Cikin muguntar shi akwai wani kaso na irin aikin Fir'auna da yake yi. Domin wancan jagora ne, kasa a imma limammai kenan ko? To akwai limammai su ma ta wancan kotar. Yad'una ila nar, suna kira zuwa ga wuta, amma yana cikin dace da ni'ima, kuma Allah ya sanya mutum ya zama jagora a aikin alheri. Wasu mutane ma shi suke kallo suna koyi da shi wajen ayyukan alheri. Shi yasa Allah da ya ba mu labarin ibadur rahmani sai ya ce suna addu'a suna cewa waja'alna lil muttaqina imama. Allah ka sanya mu mu zamo jagorori ababen koyi ga masu tsoron Allah. Fanzur wa yawmal qiyamati la yunsarun. Allah ya ce kuma ranar alkiyama ba za a taimake su ba, babu wanda zai taimake su idan Allah ya tulla su cikin azaba. Annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'na. Allah ya ce muka bi su da tsinuwa a cikin wannan duniya. Allah ya tsine masu albarka kuma ya sanya tsine masu albarka karatu ne. A karanta a samu lada. Ga aya nan ko? Da haka Allah tsine ma Fir'auna. Amin. Wa yawmal qiyamati hum minal maqbuhin, kuma ranar alkiyama suna cikin waɗanda za a muzanta. Ma'ana suna cikin wanda za a tsine ma albarka kuma ranar alkiyama. Nan duniya tsinannu ne, lahira ma haka za su tashi tsinannu. Allah ya ƙara musu da tsinuwa. Don haka sai Allah ta'ala ya ce walƙad ataina Musa alkitab.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Walƙad ataina Musa alkitaba, Allah ya ce haƙiƙa mun ba Annabi Musa littahi min ba'di ma ahlakana alquruna alula, bayan mun halakar da alƙarnoni na farko, basaira linnas, ababan lura ga mutane, wa hudan wa rahmatan la'allahum yatazakkarun, kuma shiriya ne da rahama domin tsammanin ku za su wa'aztuwa. Allah ta'ala ya ce ya ba Annabi Musa littahi at-taura. Kaga at-taura an ba Annabi Musa at-taura ne bayan an halakar da su Fir'auna ko? Da kuma alƙarnoni daban-daban. Shi yasa su malamai suka ce tun da Allah ya ba Annabi Musa at-taura to ba a taɓa hallakar da wata al'umma ba da wata azaba daga sama ko wata azaba daga ƙasa. Dalili shine Allah ya ce ataina Musa kitaba min ba'di ma ahlakana al-quruna al-ula. Sai wasu malamai suka ce sai kawai wato sai waɗanda aka maida burwai su kaɗai ne aka maida su burwai bayan an ba Annabi Musa at-taura.
Amma dukkanin inda ka ji tarihin wata azaba da aka ma al'umma, to kamin Allah ya ba Annabi Musa at-taura. Allah ta'ala ya ce basaira linnas, littafin nan na at-taura ya zamo ababen lura, akwai ababen lura ciki, akwai wa'azuzzuka da ayoyi, wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun, akwai shiriya ciki da rahama domin tsammanin ko za su aztu da wa'azojin da suke ciki su amfane su a duniyar su da lahiran su. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya ba mu ladar shi, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu, sunan musulmi gyara. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare ƙasar mu daga dukkanin fitintunu da rigingimu da kwaramniya. Muna roƙonka da sunayenka masu tsarki, dukkanin wanda yake son ya kawo hargitsi cikin ƙasar nan, Allah ka ba shi sa'a. Allah ka ɗaukaka tutar musulunci a cikin ƙasar mu ta Nijar da sauran ƙasashe na duniya baki ɗaya. Ya Allah, ka taimaki musulmi da musulunci, ka kaskantar da kafirai da kafirci. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki ka biya man bukatocinmu na alkhairi baki ɗaya. Akwai masu bara addu'o'i daban-daban. Allah ta'ala, kai ne mai biyan buƙata, mun roƙe ka da sunayenka masu tsarki ka biya man bukatocinmu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara sanya albarka a cikin wannan gari namu na Maraɗi, ka sanya albarka cikin kasuwancin 'yan kasuwanmu, ka sanya albarka cikin ayyukan ma'aikatanmu. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki ka ƙara ɗaukaka albarka da ni'ima da jin daɗi da yalwata arziki a cikin wannan ƙasai tamu ta Nijar baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara wa musulunci izza da bunƙasa da ɗaukaka a cikin wannan ƙasai tamu ta Nijar. Ya Allah, ka tsare mu da tsaronka, ka kare mu da kariyanka. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki kamar maganin dukkanin wata barazana da dukkanin wani ƙalubale da dukkanin wani tashin hankali da kwaramniya. Allah ka nisantar mu da shi. Allah ta'ala, ka ƙara tabbatar mu da zaman lahiya da kwanciyar hankali da wadata da lumana da sanyin rayuwa. Allah, mu roƙe ka da sunayenka masu tsarki ka iya mu akan duk abin da ba mu iyawa, ka kama mu a cikin dukkanin al'amuran mu da rahamarka. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى كلها برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.